Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Gaba da wannan, dogara ga Allah domin warkarwa, domin ko da magani bai yi aiki ba, ko da mutum bai iya taimakonka ba, Allah zai iya warkar da kai. Har yanzu shi Allah mai aikin al'ajibi ne. Bangaskiya na da harshenta. Za ka iya jin bangaskiya na fita daga bakunan mutane, za ka iya jin tsoro na fitowa, za ka iya samun damuwa, shakka da rashin bangaskiya na fitowa. Bangaskiya na da harshenta. Ibraniyawa Sura 4 aya 14, sai mu tsaya akan abin da muka bayyana yarda a gare shi. Tun da yake muna da babban firist mai girma ya rigaya wanda ya ratsa samai, wato Yesu ɗan Allah, sai mu tsaya akan abin da muka bayyana yarda a gare shi. Menene furtawanka? Abin da ka faɗa da bakinka, abin da ka umurta da kalmominka. Ban gaskiya ba ta addu'a wa Allah ya ɗauke damuwansa. A nan lokacin cin abinci sai ka fara magana kamar kullum kana tare da damuwa. Bari in zauna nan inda zan faɗa maku wani abu kaɗan. Wani lokaci dole ne in zauna faɗa maku dukan abubuwa. To, a shirye kuke? Yanzu zan zama mama na minti 1. ‘Ya'yana, in kun so ku gan ban gaskiyarku ta yi girma, sai ku bar jin tausayin kanku. Domin yawancin dalilai da muke magana yadda muke yi akan abubuwa da muke faɗinsu shine muna son wani ya ji tausayinmu. Za ka ce, to Joyce, laifi ne in nema in samu jin daɗi wa aboki? A'a, amma in za ka yi shi, ka yi shi sau ɗaya ta ka manta da shi, ka ci gaba da rayuwanka. Amin. Nawa ne a cikinmu sun ga cewa in mun yi addu'a da gaskiya cikin ban gaskiya, sa'an nan muna jiran sakamakon Allah cewa zai yi aiki a kai? Akalla in za mu yi magana akan damuwanmu, mu yi shi yadda muna tsammani Allah yana sane da shi kuma zai yi aiki a kai. Kada mu yi magana yadda mutane za su ji tausayinmu. Amin. Ban gaskiya tana da harshenta. Na ba da gaskiya kana aiki, Allah, na ba da gaskiya kana aiki. Na ba da gaskiya cewa kana aiki cikin yarana, na ba da gaskiya kana aiki, na rigaya na yi addu'a, ka ji addu'ata, na dogara ga kalmanka, kuma na ki ba da gaskiya cewa kai ba mai aminci ba ne, zan gan ƙarshen ban gaskiya ta. Amin. Muna iya gajiya, i, muna iya gajiya, i, muna da mawuyancin lokatai, shi yasa muna bukatan juna. Muna bukatan abubuwa kamar haka da za mu je waje ɗaya, muna buƙatar wakoki masu kyau, muna buƙatar majami'u masu kyau, muna buƙatar abokanai nagari, domin muna da munanan abubuwa da suke ɗauke mana hankali, muna buƙatar mutane da za su gina mu. Ban gaskiya ba ta dogara ga abin da ake gani, tunani ko ɗanɗana. Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya 7. Zaman ban gaskiya muke yi, ba na ganin ido ba, rayuwan ban gaskiya muke yi. Muna kula da yadda muke rayuwa da halayenmu da tabbacin cewa abin da muka ba da gaskiya ko yarda muna mutuntaka dangantakar mutum da Allah. Da amincewa da ta tsarkarniya, haka muke rayuwa ba da ganin ido ko ta jiki ba. Kun san ina ƙaunar labarin Ibrahim, kuma ba zan samu zarafi mu duba Roma Sura 4 ba, amma ina ƙaunar zahirin. Bai manta da yanayin da yake ciki ba, ya gansu amma bai yi rayuwa cikinsu ba. Ibrahim yana dogara ga Allah ya samu magaji, amma kuma ba mai yiwuwa ba ne a rayuwar mutuntaka da shi da Saratu su haifi ɗa domin sun tsufa, sun wuce lokacin haifuwa, sai dai ko domin Allah ya yi alkawari. Allah ya yi alkawari. Littafi mai tsarki ta ce, babu wata shakka ko rashin bangaskiya da ta sa shi juyayi game da alkawarin Allah. Ba wanda zai yi maka alkawari cewa shakka da rashin bangaskiya ba za su bayyana kansu gare ka ba. Shi yasa kalmomin bakunanmu suna da mahimmanci.
Da zarar shakka ta zo maka, me yasa ba za ka buɗe bakinka ka ce, ban yarda da wannan ba, na dogara ga Allah cewa yana aiki. Hanya mafi kyau na dakatar da tunanin banza ita ce faɗin abu mai kyau. Ina so mu duba Luka Sura 5 ayoyi na fari zuwa 5. Wannan labari ne na almajirai da suke kama kifi wanda na samu abubuwa da yawa a ciki. Na yi wa'azi masu kyau akan waɗannan ayoyin duka biyar. Wata ranar taro suna matsarsa domin su ji maganar Allah. Shi kuwa yana tsaye a bakin tekun Genesareta, tekun Galili. Mu duba hoton Yesu yana tsaye a gaban teku. Sai ya hangi ƙananan jirage biyu a bakin teku, masunta kuwa sun fita daga cikinsu suna wankin tarunansu. Sai ya shiga ɗayan jirgin wanda yake na Bitrus, ya roƙe shi ya ɗan zakuɗa da jirgin daga bakin gaci. Akwai dalili da ya sa ya yi wannan, ba zan shiga zurfin bayani ba. Amma ya zama abun kara sauti ne in sun shiga wurin da ya dace a cikin ruwan, sa'an nan ruwan zai ɗauki abun kara sautin har zuwa inda mutane suke ba su da abun kara murya yadda muke da su. Shi yasa wani lokaci yakan shiga cikin ruwa ya yi wa'azi daga kwale-kwale. Ya zauna ya ci gaba da koyarwa wa mutane daga jirgin. Aya 4 da ya gama magana ya ce wa Bitrus, yanzu ku ga abin da ya faru. Bitrus ya ansa masa ya ce, ya mai gida, dare sarai muna wahala ba mu kama komai ba, mun gaji. Ba mu kama komai ba a tarunanmu. To, kafin mu je aya na 2, menene Bitrus yake faɗi? Za ku da jirgin zuwa wuri mai zurfi? Ubangiji, wannan ba zai yi aiki ba. Mun rigaya mun kwana duka dare, kifayen ba za su shiga taru ba. Ya kama da masuna wanda ya kwana yana kama kifi sun gaji ba su yi bacci ba. Wanke waɗannan tarunan babban aiki ne. In sun yi biyayya da Allah, dole su koma da waɗannan tarunan can cikin ruwa su sake warware su kuma. Suna duba aiki da ke gabansu, suka ce wannan ba zai yi aiki ba, mun gaji mun yi duka waɗannan. Amma bisa ga maganarka zan saki tarunan kuma. Amma bisa kan maganarka zan saukar da tarunan kuma. Bai ji kamar yana so ya yi ba, baya so ya yi, bai ma yi tsammani zai yi ba. Amma domin Allah ya ce, ya sa ban gaskiyarsa a ciki. In kun karanta sauran, da suka yi haka kuwa suka kamo kifin jingim, har ma tarunansu suka fara kecewa. Sai suka yafato abokan aikinsu a ɗayan jirgin su zo su taimake su shigar da kifin. Kada ka duba tsawon lokacin da za ka dogara ga Allah akan abubuwan da kake gani, tunani da ɗanɗana su. Namba 6, muna da sauran tafiya a gaba. Dave ya gaya mani zaki nesa iyakar inda kike so, sa'an nan sai su karanta sauransu. Ba za ku damu da wannan ba sosai, domin haka zan gaggauta in wuce. Ban gaskiya na aiki tare da haƙuri. Na tuba. Ibraniyawa Sura 6 aya 12. Amma muna yi da ƙarfi da gaskiya, muna dai buƙata ƙwarai. Kowannenku ya nuna irin wannan himma cikin dukan abu, cikin dukan abu. Ga yin cikakken bege naku tabbatacce har zuwa ƙarshen. Ai, kun sani akwai farin ban gaskiya. Bai ɓace ba in kuɗurta zan dogara ga Allah akan wannan. Wannan mai sauƙi ne, ina da bege, akwai amsa, zan ba da gaskiya da Allah. Amma kuma akwai kwana 2, 3, 4, 5, shekaru 1, 2, 3, 10, 12, 15, baka gan komai ba tukunna. Yanzu idan za ka fara a nan ka ce zan dogara ga Allah. Ci gaba cikin wannan har ka kai ga cikawarsa. Wayyo, wane irin daɗin rayuwa ne za mu samu. Amma ba za mu taɓa samun farko da ƙarshe babu tsakiya ba. Yawancinku yanzu haka kuna tsakiyar wani abu, ba ku samu cikakken jin daɗi ba. Za ku yi haƙuri.
Kuma hankuri ba jira ba ne, dukanmu za mu jira ko muna so ko ba mu so. Hankuri abin da kake yi ne yayin da kake jira. Yadda muke rayuwa yayin da muke jira. Za mu iya jira tare da bege. Za mu iya jira tare da kyakkyawan shaida ko ambato. Za ka iya zaman jira kana zama abun albarka ga wani, wannan abu mai saukin yi ne. Za mu kai ga wannan ba da jimawa ba. Eh, za mu iya ce, zan ba da gari, ba zan iya wannan kuma ba, zan bari wannan baya aiki. Sa'an nan za ka koma baya ka fara kuma. Allah, zan yi addu'a cikin ban gaskiya, na ba da gaskiya za ka iya yin wannan. Ka yi watanni 2 ciki, ba zan iya wannan ba kuma, ban san dalili da wannan yake ɗaukar lokaci ba. Sa'an nan ka koma baya ka fara daga farko kuma, ko wani yana ji na kuwa? Yaya hanyar mafita a cikin waɗannan? Ina ganin wasu da suka koma baya inda suka fara. Ina nufin akwai waɗanda suka kai can gaba ko sama. Dubi wancan can baya suka yi gwagwarmaya da matsaloli. Nawa daga cikinku suke ji abu da nake faɗi a can? Ina yi la'akari da mutane da suke can ƙasa, amma na sani ku mutane kuna a can. Amin, na san kuna a can. Amma ku gani, ko da ban sani kuna a can ba, Allah ya sani kuna a can. Wannan mai kyau ne. Zuwa wurin Allah. Na gode. Haƙuri. Ibraniyawa Sura 6 aya 15. Ta haka Ibrahim bayan da ya jure haƙuri, ya karɓi cikar alkawarin abin da Allah ya yi mashi alkawari. Ibrahim ya jira shekaru 20. Yusuf ya yi shekaru 13 a gidan yari akan abin da bai yi ba. Abin nishaɗi ne kana yi mafarkin. Yusuf ya yi mafarki, ya yi baki wa ‘yan uwansa, ya yi ɗan fahariya. Hey, hey, ku ji dukanku za ku bauta mani. Za ku yi kaza da kaza. Ya je wurin iyayensa ya ce, hey, hey, za ku bauta mani ma baba. Yana neman wurin da ba zai kai shi ko ina ba. Ku biyo ni. Wasunku yanzu kuna cikin dajin rayuwarku, ko kun sani ko ba ku sani ba. Yana fitar da munanan abubuwa a cikinku waɗanda suna buƙatar fita kafin ku zama a shirye domin karɓar alkawarin da Allah ya yi maku. Haba mana. Ba amfani rena inda kuke yanzu, za ku iya koya ku mori inda kuke yanzu a hanyar zuwa inda za ku. Na ce ya kamata ku koya ku mori inda kuke yanzu a hanyar zuwa inda za ku je. To, lamba 7. Bangaskiya tana aiki ne tare da izawar ƙauna. Wannan daga cikin koyaswa 10 da suke a jere. Wanne irin rayuwar ƙauna ce kana da shi? Sau nawa ne kake yin bincike akan ƙauna? Yaya saninka a littafi mai tsarki akan ƙauna? Yaya kake ganin mutane? Mutane nawa ne kake fushi da su? Ina jin waɗannan kana-kana. Kai, kai, kai. Galatiyawa Sura 5 aya 6, a sa wani allon kwamfuta. Ban gaskiya na aiki kawai tare da ƙauna. Gama in muna cikin Kristi Yesu, ko kaciya ko rashin kaciya ba komai ba ne. Amma ban gaskiya da ake aiki, ake izata, aka bayyana ta ta wurin ƙauna. Bari in gaya maku abin da yake faruwa a nan. Bulus ya gaji da mutanen Galatiyawa kullum suna magana akan kaciya, ba wai wanda an yi masa kaciya ba. Na fi ka, an yi mani kaciya ba yi maka kaciya ba, kana buƙata ka yi kaciya. Ina tsammani Bulus yana cewa ka bari tsegume akan abin da ba shi ba game da ka'idodi da sharuɗan addini, ku ci gaba da ƙaunar juna. Haba. Haba, abin shirme ne yadda ɗariku daban-daban suke faɗace-faɗace akan abin da bai kai ya kawo ba, sun ki zumunci da juna. Domin ban gaskiyarmu ba iri ɗaya ba ne. To wane ne ya yi daidai? Ba ɗaya daga cikin su yin 100%. Ba ni ba, ba kai ba, ba wani mutum ba.
Dukanmu muna yin ƙoƙarinmu duk inda muke, kuma 'ya'yan ayyukan rayuwarmu sun fi kowanne abu. Bulus ya ce ku ci gaba da ƙaunar juna. Domin bangaskiya tana aiki ne kawai in an yi amfani da iza. Ba ni da zarafin da zan je can. Markus Sura 11. Ka ba da gaskiya da Allah. Yi addu'a a kullum. In ka yi addu'a, ka ba da gaskiya. To, in kuma kana da ƙara a kan wani, ka bari, ka yadda shi, ka bar shi. Yana magana akan bangaskiya. Mu samu ɗaya daga cikin ka'idodin bangaskiya. In kana son bangaskiyarka ta yi aiki, to kada ka yi fushi da kowa. Bangaskiya na aiki tare da ƙauna da kyau, sai ka yi aiki da Ruhu Mai Tsarki domin ka yi ƙarfi da ingantaccen rayuwar ƙauna. Ba da sauƙi ba ka tashi kullum kana tunani yadda za ka yi matuƙar wani abu wa wani. Tun ma in bangaskiyarka ta jijjiku a kan ɗaya daga cikin alkawarin Allah, kana buƙata ka ci nasara, kana jira, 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 kana ƙoƙari ka yi haƙuri, ka gaji ƙwarai. Yanzu kuma ga wani mace mai yin wa'azi tana gaya maka ka rufe bakinka kada ka ji tausayin kanka. Zauna da bege, na gaji ƙwarai da wannan, na gaji da wannan. Yanzu ina cewa yayin da kake jira, ka manta da kanka ka je ka kaunaci wani kana Me yasa na zo nan yau? A ƙarshen za ka ga bangaskiyarka tana aiki. Namba na 8, bangaskiya kullum tana hutawa. Ibraniyawa Sura 4, waɗanda sun ba da gaskiya ga Allah suna shiga hutunsa. Zan iya ce gare ni da kai da ma kowane ne, in na ce ina cikin bangaskiya amma na yi fushi. Ya kamata in ce to kusan menene bangaskiya ta ta kasa kaɗan, domin inda gaskiya zahiri kana cikin bangaskiya zan zama cikin hutu. Hutun zuci. Wannan hutu da ta sani cewa Allah yana da iko kuma yana aiki a kai. Bangaskiya tana buƙata a sake shi, iko ce da take cikin ruhunka kuma tana buƙata a sake shi. Ka tuna lokacin da na faɗa maku tun farko wannan koyaswa cewa akwai lokaci a rayuwata inda nake sakin bangaskiya ta domin gafarar zunubaina, domin in iya shiga aljanna. Ba na sake bangaskiya ta a wata fani ba, ba na sake bangaskiya ta in zama da nasara da samun warkaswa daga raɗaɗi da na sha da. Ba na sake bangaskiya ta domin in yi komai domin Allah ba. Ba na sake bangaskiya ta domin Allah ya yi amfani da ni ba. Ba na sake bangaskiya ta domin kasuwanci ba. Da ƙyar muke rayuwa kullum ko da shike. Dave da ni muna biyan zakanmu tun da muka yi aure domin an koya masa a ikkilisiyar da ya tashi a ciki. Amma za ka iya ba da zaka akan zaka kuma na ba da gaskiya za ka samu sakamakonsa. Dukanmu ba mu iya maganta buƙatar kuɗi ba, amma zan iya gaya maku menene. In kuna so ku kai inda Allah yana so ku kai, kuna buƙatar ku saki bangaskiyarku ta wurin bayaswarku. Bangaskiya kullum tana kawo sakamako. Namba na 10. Takan kawo sakamako. In baka yadda bangaskiyarka ba, in ka riƙe bangaskiyarka za ta kawo maka sakamako. Ba zan iya gaya maka irin dadewa da zai yi ba, amma za ta kawo sakamako. Luka Sura 7 aya 50, Littafi Mai Tsarki ta ce bangaskiyarka ta cece ka. Mutane 9,008 suka samu ceto jiya ta wurin bangaskiya. Ku yi tunani akan wannan. Sun zo ne a hanyar da suke na zuwa jahannama domin sun kudurta su sa bangaskiya da suke da shi cikin Allah maimakon duniya da kansu. Sun yarda sun tuba daga rayuwa na da suka juyo sabuwar hanya, sun bar nan cikin hanya da za ta kai su aljanna. Misali ne wannan na sakamakon bangaskiya. Luka Sura 17 aya 19, littafi ta ce bangaskiyarka ta samu maka lafiya. Aha, da ina so ina da lokacin da zan yi tsalle akan wannan. In kana so ka sha magani ka sha, in kana so ka je wurin likita ka je, amma kada ka yi komai ba tare da ka dogara ga Allah ya kawo maka warkaswa a rayuwanka ba. Ban ba da gaskiya cewa akwai kowane magani ko likita da zai iya taimake mu in ba mu ba da gaskiya ga Allah cewa za ta yi aiki ba. Yesu shine mai warkar da mu, kuma na ba da gaskiya cewa dukkan warkaswa daga wurin Allah yake. Babu wata warkaswa wanda ba daga wurin Allah ba. Kuma hikiman da masu magani ke da shi yau, Allah ne ya ba su, kuma yana da kyau da ya ba su, in ba haka ba da dukkanmu mun mutu yau. Ba zan je wurin likita in ba tare da addu'a ba. Kada ka sha magani ba tare da addu'a cewa Allah ya albarkace shi ya shafe shi domin ya aiki ba. Bayan wannan, ka dogara ga Allah ya kawo warkaswa, domin ko da magani ba zai yi aiki ba, ko da mutum ba zai iya ba, Allah zai iya warkar da kai. Har yanzu shi Allah ne mai aiki al'ajibi. Namba na 11, bangaskiya na kare mu daga jefin kibiyu na magabci. Afisa Sura 6 ta ce ku ɗauki garkuwan bangaskiya. Bai ce ku ja shi kewaye da ku ba. Da zarar jefan keɓaɓɓu ta zo mana, abin na fari da za mu yi shine na dogara ga Allah. Na dogara ga Allah, na ba da gaskiya ga Allah. Na saki ban gaskiyata, na ba da gaskiya ga Allah. Lamba 13. Na 12, ha ha ha, kun kama ni. Shi kenan na 12, muna karɓan dukan albarkun Allah ta wurin bangaskiya. Muna daidaita da Allah ta wurin bangaskiya. Muna kuɓuta ne ta wurin bangaskiya. An tsarkake mu ta wurin bangaskiya. An fanshe mu ne ta wurin bangaskiya. An gafarta mana ta wurin bangaskiya. Muna aikata manyan ayyuka wa Allah ta wurin bangaskiya. In kana so ka gane wani abu akan bangaskiya, ka karanta Ibraniyawa Sura 11, inda ya yi magana cewa ta wurin bangaskiya Nuhu ya gina kwale-kwale. Ta wurin bangaskiya Saratu ta yi ciki. Ta wurin bangaskiya Rahab karuwa ta yi biyayya da Allah, ta cece masu leƙa asiri a lokacin da za ta rasa ranta. Muna ayyukanmu ne ta wurin bangaskiya, kuma kullum akwai sakamakonsa. Namba 13, bangaskiya tana girma, ta ƙaru yayin da muka yi amfani da shi. Yayin da muka yi amfani da shi, mai yiwuwa ne yanzu kana kamar kana da bangaskiya kaɗan ne kawai. Yaniyarsu, tun farko da na fara, bangaskiya ta kawai na dogara ga Allah ne kar in shiga jahannama. Ita ce kaɗai. Ka gafarta mani zunubaina, taimake ni in shiga aljanna, ita ce kaɗai. Yaniyarsu, ba zan ma iya gaya maku duk abubuwan da suka sake a rayuwata daga lokacin zuwa yanzu ba. Amma kowane ɗaya daga cikin wancan abubuwan dole sai da na san maganar Allah, na sake bangaskiyata a wancan fani, na yi tsayin daka, na yi haƙuri, na riƙe bangaskiyata, a ci gaba da kirkewa mutane. Na dogara ga Allah domin sakamako, a yanzu kuma na yi nisa daga inda na fara zuwa yanzu. Za ka iya ce, to tun yaushe kika fara yin wannan? Kamar shekaru 37. Yani ‘yarsu na samu ceto sati da ya wuce. A'a, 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 kar ka yi wannan. To na gode Allah ina kan hanya. To na gode Allah ina kan hanya. Na 14, wani lokaci ban gaskiya dole ta yi yaƙi. Timoti ta fari Sura 6 aya 12, ka ɗimanci aikin adalci. Bitrus na 1 Sura 5 ta ce, ku yi tsayayya da shi, kuna dagewa a kan bangaskiyarku. Me nake nufi da wannan? Bangaskiya dole ta yi yaƙi. Wani lokaci a zahiri dole ka yi amfani da bangaskiyarka ka kai hari ga Iblis. Kana da iko da izini akan duka iko da magabci yake da shi. Luka Sura 10 aya 19, gashi kafin ka yi ihu. Luka 10 aya 19, gashi na ba ku iko da izini akan duka ikokin da magabci ya mallaka. Iblis yana da iko, kana da iko da izini, kuma ikon da yake da shi sai wanda ka bashi. Amin. Wannan ɗaya daga cikin koyaswa huɗu. Namba na 15, ha ha ha. Bangaskiya ita kaɗai take kawar da tsoro, kuma tsoro ta yawaita a duniya yau. Littafi ta ce a kwanakin ƙarshe zukatan mutane za ta kashe su domin tsoro. Kuna ji yadda masu bi da suka daɗe cikin aikin Allah suna faɗa yadda suke jin tsoro yanayin da duniyarmu yau take ciki. To ni bana jin tsoro. Ban san abin da zai faru ba, ban sani ba ko zan zama cikin jin daɗi na halitta. Idan zan ji tsoro domin kowane dalili, to domin duka mutane da ba su da ceto ne. Saboda haka ina son ci gaba da aiki da ƙarfi na in kai masu labari mai daɗi iyakacin ƙoƙarina. Ina so in zama da sani sa'an nan ina yin nawa aikin.
Kuma ba zan zama da rashin sani ba in yi rayuwa kamar babu munanan abubuwa da suke faruwa ba, amma na kin ji tsoro. Kun san dalili? Idan Allah ne ya zaɓe ka da ni mu yi rayuwa yau a wannan rana da sa'a, to za mu rayu. Muna cike da ƙarfin halin rayuwa, amin. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.